Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin shirinmu na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya buƙaci al'ummar musulmi da su gudanar da bukukuwan ƙaramar sallah a gidajensu saboda gudun yaɗuwar cutar corona. Shugaban ya bayyana haka ne a cikin wata sanarwa da Malam Garba Shehu, mai magana da yawunsa, ya fitar a ranar Lahadi, yana mai cewa shi ma a gida zai yi sallar Idi kuma babu gaishe-gaishen sallah bayan haka. Iyalan shugaban ƙasa da masu taimaka masa da ministocinsa da shugabannin tsaro da ke zaune a Abuja za su yi sallar su a cikin bin dokokin kariya daga cutar ta corona a fadar shugaban ƙasa, a cewar wannan sanarwa. Bayan haka babu wata gaisuwar sallah da za a yi. Sanarwar ta ƙara da cewa za a tayar da sallah ne da misalin ƙarfe 9 na safiya. Kamar yadda aka yi a bara, Buhari ya buƙaci shugabannin da su gudanar da bukukuwa a gidajensu saboda annobar. A Lahadin nan ne Buhari ya halarci rufe tafsirin Alkur'ani mai girma da aka yi a fadarsa, wanda Sheikh Abdulwahid Abubakar Suleiman ya jagoranta tun daga farkon watan azumi. To dangane da wannan batu, masarautar Daura da ke jihar Katsina ta sanar da soke bikin hawan sallah da ake a lokutan sallah saboda matsalar tsaro da ake fama da ita a wasu sassa na jihar. Galadiman Daura Alhaji Ahmadu Diddiri Ahmadu shine tabbatar da hakan. Ya kara da cewa za a yi wata addu'a ta musamman domin neman zaman lafiya mai ɗorewa a ƙasar nan baki ɗaya da zarar an idar da sallar Idi. Manufar yin hakan dai shine kiyaye rayukan jama'a da kuma gabatar da addu'a ta musamman domin ci gaban ƙasarmu, a cewar Galadiman. Nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Katsina ce ta ce ta kuɓutar da kimanin mutane 30 daga cikin mutum 40 da 'yan bindiga suka sace a wani masallaci da ke karamar hukumar Jibiya. An sace mutanen ne a sa'ilin da suke gabatar da sallar tahajjud. Kakakin rundunar 'yan sandan SP Gambo Isa ya shaida kafar yada labarai ta BBC cewa lamarin ya faru ne da tsakar daren ranar Litinin, inda 'yan bindigar da ba a tantance yawansu ba ɗauke da makamai suka kutsa kai cikin sabon masallacin da ke anguwar Kwata. A ce wasu lokacin da suka ji sun yi harbe-harbe a sama kuma sun sace masallata waɗanda suka fito domin yin sallar tahajjudi. Ya ce bayan sun samu rahotanni ne jami'an tsaro da 'yan ƙato da gora da kuma al'ummar gari suka yi gangami inda suka bi 'yan bindigar, abin da ya ba su damar kuɓutar da mutane 30 cikin waɗanda aka sace. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan ya ƙara da cewa binciken da suka yi a baya bayan kuɓutar da mutanen ya nuna musu cewa akwai sauran mutum 10 da ba a san inda suka shiga ba. To daga makwabciyar jihar Katsina kuma, dakarun sojan Najeriya sun kashe 'yan fashin daji akalla 48 a jihar Zamfara, a cewar kakakin rundunar. Cikin wata sanarwa a Litinin ɗin nan, Janar Muhammad Yarima ya ce dakarun na runduna ta takwas sun kashe 'yan bindigar ne a yankunan Bayan Ruwa da Jaya da Kadaya na jihar. Haka zalika sojojin sun raunata wani jagoran 'yan fashin mai suna Jumo a kafa, sai dai sanarwar bata bayyana lokacin da suka kai hare-haren ba. Haka kuma sun yi nasarar ceto mutane 18 daga hannun 'yan fashin tare da ƙwace makamai da suka hada da bindigar AK-47 guda takwas da G3 guda da kuma mashin gun guda ɗaya. A watan Maris ne rundunar ta kaddamar da wani shiri mai suna Operation Tsare Mutane domin ci gaba da zakulo 'yan bindigar da ke addabar yankin. Nan kuma an kashe 'yan sanda biyar, ciki har da matar guda daga cikinsu, a yayin wani hari da 'yan bindiga suka kai ofishin 'yan sanda a jihar Akwa Ibom da ke kudu maso gabashin Najeriya ko kuma kudu maso kudancin Najeriya a ƙarshen mako. Haka zalika maharan sun lalata ababen hawa da sauran kayayyakin ababen wato a babban ofishin 'yan sanda na Odoro Ekpe da ke ƙaramar hukumar Ini, a cewar Odiko Macdon, mai magana da yawun rundunar. Hakan ne wato haka ne, an kai hari a ofishin 'yan sanda na Odoro Ekpe, a cewarsa a yayin hirarsa da Channels TV. 'Yan sanda shida, ciki har da matar guda daga cikinsu, ne aka kashe. Harin na zuwa ne kwanaki 7 bayan wasu 'yan bindigar sun kashe jami'an tsaro biyu a yayin wani hari makamancinsa a wata ƙaramar hukuma daban a jihar. A jihar Rivers ma da ke yankin, wasu maharan sun cinna ofishin 'yan sanda wuta, sai dai babu wanda ya rasa ransa. Mahukunta a Najeriya na ɗora alhakin waɗannan hare-hare ne akan ƙungiyar IPOB mai fafutukar kafa ƙasar Biafra a yankin kudu maso gabas.
A nan ma wasu 'yan bindigar da ba a san ko su wane ne ba suka cinna wani caji ofis ɗin 'yan sanda wuta a yankin Ubani da ke ƙaramar hukumar Abia da ke kudu maso gabashin Najeriya wuta. 'Yan sandar sanye da kayan kariya sun dira inda ake zanga-zanga a ranar Lahadi, sun janye manya-manyan motocin da masu zanga-zangar suka girke. Babu dai wanda aka ruwaito ya rasa ransa a taho-gamar wacce aka yi a ofishin 'yan sanda na rukunin gidaje na Trademore. Kafar yada labarai ta BBC ta yi yunkurin jin ta bakin 'yan sandan jihar, sai dai ba su amsa kiran waya ba, amma wakilin tashar ta BBC ya je wurin da lamarin ya faru. Ya ce baki ɗaya da ya ɗaya kamar an yi ruwa an ɗauke, wato babu kowa kamar an yi ruwa an ɗauke. To nan kuma hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Neja ta ce ana ci gaba da gudanar da aikin ceto domin gano mutum bakwai da har yanzu ba a gane, wato ba a san inda suka shiga ba tun bayan nutsewar wani jirgin ruwa a ranar Asabar. Tuni dai aka yi jana'izar mutane 28 da suka riga mu gidan gaskiya sanadin wannan al'amari akan hanyar su ta zuwa wani ƙauye da ke cikin ƙaramar hukumar Munya. Shugaban ƙaramar hukumar ko kuma shugaban hukumar ta NEMA, Alhaji Ibrahim Inga Ahmad, ya shaida wa kafar yada labarai ta BBC cewa jirgin na ɗauke da mutane 100 ne da suka fito daga Zumba, suna kan hanyar su ta komawa gida, kuma lamarin ya faru ne a dab da inda za su sauka sai jirgin ya daki wani kututture da ke cikin ruwan. Sanadin haka ne jirgin ya kife, kuma kawo yanzu an gano mutum 65 a raye, sai guda bakwai da ake ci gaba da nema, an kuma da kuma ƙarin wasu mutane 28 da suka riga mu gidan gaskiya a cewarsa. Ya ce har yanzu masu aikin ceto na ci gaba da lalube domin tabbatar da cewa an gano mutanen da suka nutse a cikin jirgin ruwan. Wato jami'an shiyar Katsina na hukumar kula da fice ta ƙasa sun yi nasarar ceto wasu mutane 10 da ake yunkurin yin safararsu zuwa ƙasashen ƙetare, cikinsu ko har da wata jaririya 'yar watanni 11 da haihuwa. An ceto mutanen ne a garin Babban Mutum da ke kan iyakan Najeriya da jamhuriyar Nijar a ƙoƙarin da ake yi na ƙetarawa da su zuwa ƙasashen ƙetare ta hanyar bi ta cikin ƙasar Libya. A jawabinsa yayin wani taron manema labarai a shakwatar hukumar da ke Katsina, shugabanta Abdulrazak Mu'azu ya bayyana cewa babu ɗaya daga cikin mutanen da ke da takardar shaidar fita ƙasar waje. Ya ƙara da cewar mutanen sun fito ne daga jihohin Edo da Lagos da Enugu da Ekiti bayan da masu safarar tasu suka ruɗe su da samun ayyukan yi. Abdulrazak Mu'azu ya ci gaba da cewa a cikin watanni 2 kacal hukumar tasu ta yi nasarar ceto mutane 33 da aka yi yunkurin yin safararsu tare da kama mutane 4 da ake zargi da sana'ar yin safarar mutanen.
Eh to, ai kai ma ka gani yanzu. Kwanakin baya can wajen mutum 18 muka ƙwato su daga hannun waɗannan mugayen mutane. Gashi wannan karan ma mun ƙwato 10. Kuma duk ran da Allah ya ba mu sa'a muka cafke su masu wannan, su masu tafiya da su ɗin, su ne ake kira traffickers. Waɗannan victims ne. Yana ɗaya daga cikin ayyukan da gwamnatin ƙasar nan ta ɗauke mu aiki take biyan mu don mu yi. Kuma Allah yana ba mu sa'a muna nasara cafke mutane masu wannan muguwar al'ada ta ɗiban 'ya'yan mutane don su kai su wata ƙasa da niyya a azabtar da su, a mai da su bayi ko kuma ma su rasa rayukansu akan hanyar zuwa wa'yannan ƙasashe. Saboda hanyoyin da suke bi ba hanyoyi ba ne wanda aka yarda da su. Za su bi ta cikin hamada wani lokaci a ƙoƙarinsu na tsallakawa ƙasashen Turai a cikin ta hanyar kogin Mediterranean su rasa rayukansu. Jiragen da suke hawa ba wa'yansu ingantattu ba ne. Ana nuna koyaushe za ka gansu suna mutuwa a kan hanya. Saboda haka ya zama dole mu tashi tsaye mu hana wannan muguwar ɗabi'a. Kuma su masu yin irin waɗannan abubuwa kullum muna gaya musu su canza sana'a, su nemi wata sana'a. Wannan ba sana'ar da za a ce ɗan adam ya dogara da ita ba ne. Saboda kai ma za ka so kai ma a ce kana da 'ya'ya. Kuma ba za ka so ka ga 'ya'yanka sun shiga cikin wannan yanayi ba. Saboda haka mu kullum ba za mu gaji ba, za mu ci gaba da tare iyakokinmu Da kuma ma'aikatanmu da suke aiki a kan hanya da shingen bincike, duk lokacin da muka ga irin waɗannan mutane za mu kama su kuma za mu yi abin da doka ta ba mu iko mu yi. Saboda haka muna sanar da jama'a su kasa kunne, su buɗe idonsu, kan wani ya zo ya musu ƙarya cewa za a ebi 'ya'yansu a kai su ƙasashen waje a ba su aiki. Ba aiki ake ba su ba, aikin bauta ake saka su da karuwanci da ayyuka da wanda bai dace a ce ɗan adam yana yi ba. Saboda haka mutane kar su ji cewa wai za a fita waje a samu kuɗi, ƙarya ne, yaudara ce kawai. Kada su sake barin 'ya'yansu su shigo hanya akan za su fita ƙasashen duniya wai su je su yi aiki don su samu kuɗi.
A nan kuma Najeriya ta samu ƙarin mutane 37 da suka kamu da cutar corona a ranar Lahadi a jihohi guda bakwai. Sabon adadin ya sanya jimillar waɗanda suka kamu da cutar a ƙasar nan ya kai mutum 165,419, kamar yadda alƙaluman hukumar NCDC mai yaƙi da yaɗuwar cututtuka ta Najeriya suka nuna. Jihohin da aka samu kamuwar wato jihohin da aka samu waɗanda suka kamu da cutar sun hada da Yobe mai mutane 13, da Lagos mai mutum 12, sai Akwa Ibom mai mutum 6, da Abuja da mutane 3, sai Edo mai mutum guda, da Kaduna mai mutum guda, sai kuma jihar Ogun ita ma da mutum guda. A cewar alƙaluman, babu wanda ya rasa ransa a Lahadin, amma cutar ta yi ajalin mutane 2,065 jumla tun bayan ɓullarta a watan Fabrairun shekarar 2020. To dangane da wannan batu, gidan talabijin na Saudiya ya sanar da cewa za a ƙyale maniyyata su gudanar da aikin hajjin bana, amma a ƙarƙashin wasu sharuɗa. Yadda za a yi da kuma sharuɗan yin za a sanar da su daga baya, in ji ma'aikatar aikin hajji ta ƙasar ta Saudiya. A shekarar da ta gabata, Saudiya ta bar wasu tsirarin mutane suka gudanar da aikin hajji, kuma waɗanda kawai suke zaune a ƙasar, ba a bar kowa daga waje ya yi ba. Sauyin da aka samu dai na da alaƙa da wannan annoba ta corona wacce ta damu duniya baki ɗaya. To nan kuma shirin namu zai ja birki, albashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za ku je mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Yanzu kuma shirin namu zai dora inda hukumar NDLEA da ke yaƙi da safara da mu'amala da fataucin miyagun ƙwayoyi a Najeriya ta kama wani mutum mai shekaru 23 da kullun hodar Iblis guda 59. NDLEA ta kama Okogbele Douglas da kullin hodar ne a yayin da yake kan hanyarsa ta zuwa ƙasar Italiya daga Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. An kuma tilasta masa yin ba haya bayan da aka gano yana ɗauke da su a ranar Juma'a. Wani bidiyo da hukumar ta NDLEA ta wallafa a shafinta na Twitter ya nuna Douglas yana fitar da kunshin hodar ta Iblis daga wata leda yana ajiyewa a kan wani teburi da ke gaban wani jami'in hukumar bayan da ya yi ba hayar su. Gwaje-gwajen na awo da hukumar ta yi sun nuna cewa nauyin hodar ta Iblis ya kai gram 781 har ma da ɗigo biyu. A nan kuma hukumar lafiya ta duniya WHO ta amince da sahihancin allurar rigakafin corona samfurin Sinopharm wanda ƙasar China ta sarrafa, tare da baiwa ƙasashe damar yin amfani da su a kan al'ummominsu. Gabanin amincewa da wannan magani da ƙasar China ke sarrafawa, tuni hukumar ta lafiya ta amince da wasu magungunan da ake amfani da su domin yin kariya daga cutar da suka hada da BioNTech da Moderna da Johnson & Johnson da kuma AstraZeneca. Shugaban hukumar ta WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus ya ce za a yi amfani da maganin na Sinopharm a matsayin na wucin gadi duba da halin da duniya ke ciki saboda tsanantar annobar ta corona. A yayin taron manema labaran da ya gudanar a wannan Juma'a, Ghebreyesus ya ce kwamitin ƙwararru akan ingancin allurar rigakafi da ke ƙarƙashin hukumar ta lafiya ya ce ana yin amfani da waɗannan magunguna ne akan kowane rukuni na jama'a matuƙar dai sun kai shekaru 18 a duniya ko ma fiye da hakan.
Gabanin amincewar hukumar ta lafiya, tuni aka fara amfani da allurar da China ke sarrafawa a cikin ƙasashen duniya 42, sai AstraZeneca a ƙasashe 166, sai Pfizer BioNTech a ƙasashe 94, sai kuma Moderna a ƙasashe 46. Daga ƙetare kuma, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sama da sojoji, wato sojojin tabbatar da zaman lafiya da ke ƙarƙashin ta 100 ne daga Habasha suka nemi kariya ta ƙasa da ƙasa tare da neman mafaka a ƙasar Sudan. Dakarun da yana daga cikin tawagar Majalisar Ɗinkin Duniya da aka rufe ofishinsu a kwanakin nan a yankin Darfur na ƙasar Sudan. Lamarin ya taso ne bayan da wasu sojojin tabbatar da zaman lafiyar na Habasha, waɗanda ainihi suka fito daga yankin Tigray wanda ya yi fama da rikici, suka ƙi yarda su koma Ethiopia saboda tsoron gallaza musu. Ana samun ƙaruwar damuwa akan zargin cin zarafi da aka aikata a lokacin rikicin watanni 6 na yankin na Tigray. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce maimakon sojojin tabbatar da zaman lafiya su koma gida Ethiopia bayan kammala aikinsu a yankin Darfur, dakarun kusan su 120 daga Ethiopia sun miƙa buƙatarsu ta neman mafaka a ƙasar Sudan. Nan kuma an shafe dare na uku ana artabu a tsakanin 'yan sandan Isra'ila da Yahudawa 'yan kama wuri zauna da kuma Falastinawa a birnin Kudus. Ana arangama ne saboda yunkurin Isra'ila na korar Falasɗinawa daga gidajensu domin baiwa Yahudawa. Wakiliyar BBC ta ce jim kaɗan bayan kammala sallar magariba ne sai akasarin wuraren da ake yawan samun tashin hankalin suka ɓarke da rikici, saboda a lokacin ne su ma Yahudawa suke bikin zagayowar ranar da suka samu nasarar ƙwace gabashin Kudus a yayin yaƙin Gabas ta Tsakiya na 1967. Ƙungiyar Hamas mai fafutukar kare Falasɗinawa wacce ke iko da zirin Gaza ta gargaɗi Isra'ila game da ɗaukar fansa idan aka ci gaba da korar mutanen. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya buƙaci Isra'ila da ta yi taka tsantsan kuma ta mutunta 'yancin walwalar Falastinawan. Yanzu kuma sai fagen wasanni, inda ƙungiyar Warri Wolves wato da Kano Pillars suka tashi kunnen doki ci 1-1 a wasan mako na 20 na gasar Premier Najeriya wadda suka fafata a ranar Lahadi. Ƙungiyoyin sun kammala mintuna 45 ne ba tare da ƙwallo ta shiga raga ba a wasan da Warri ta karɓi bakuncinsa. Bayan da suka yi hutu ne suka koma zagaye na biyu, Pillars ta ci ƙwallo ta hannun Auwalu Malam Ali. Saura mintuna 4 a tashi daga fafatawar, Warri ta farke ta hannun Mark Daniel a bugun daga kai sai mai tsaron raga. A wannan sakamakon Pillars tana maki na biyu, wato tana mataki na biyu da maki 37, iri ɗaya da na Akwa United wacce take ta ɗaya akan teburin bana bayan buga wasanni 20 kowace. Kada ce ta uku akan teburin Premier Najeriya mai maki 36, sai Rivers United mai maki 35 a mataki na huɗu. A nan kuma AC Milan ta wargaza lissafin ƙungiyar Juventus da ke fatan kammala gasar Serie A ta bana a tsakanin kungiyoyi huɗu na farko bayan fafatawar da suka yi a daren Lahadi. Yayin wasan da AC Milan ta lallasa Juventus ne da kwallaye 3-0 ta hannun 'yan wasanta Ibrahim Diaz, Fikayo Tomori da kuma Ante Rebic. Yanzu haka dai Juventus ta koma matsayi na biyar da maki 69, maki ɗaya tsakaninta da Napoli da ke matsayi na huɗu, a yayin da ya rage wasanni uku a buga domin karkare wasan gasar Serie A ta bana. Sai dai masana na ganin akwai jan aiki a gaban Juventus kafin ta sake komawa cikin ƙungiyoyi huɗu na farko, la'akari da cewa dole ta samu nasara a kan Inter Milan da tuni ta lashe kofin Serie A na bana a yayin karawar da za su yi a ƙarshen mako mai zuwa. Yanzu haka dai Inter Milan ta ɗage kofin na da wato Inter Milan da ta ɗaga kofin na da maki 85, Atalanta na biye da maki 72, AC Milan ta uku ita ma da maki 72, yayin da Napoli ke da maki 70 a matsayi na huɗu. To da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su, ne Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairi. Ramadan Mubarak.